Yau Litinin 17 ga watan Yuli shekara ta 2023. Kafin a ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga Zara'u da kanun labarai.
Shugabannin ƙasashe daga Tarayyar Turai da Latin Amurka suna shirin gudanar da wani babban taro da ya ɗauki tsawon lokaci ba irinsa ba, wanda za a fara a yau Litinin. Rasha ta ce tana da isassun tarin bama-bamai kuma tana da 'yancin yin amfani da su idan Ukraine ta yi amfani da su akan dakarunta, a cewar shugaban Rasha Vladimir Putin ta wani gidan talabijin ɗin Rasha. Yaƙin da ake ci gaba da gwabzawa tsakanin sojojin Sudan da dakarun sa kai ya jefa ƙasar cikin mawuyacin hali na rashin abinci, ya kuma jefa mutane da dama cikin matsananciyar yunwa da fatara, a cewar wani rahoton Reuters.
An jima kaɗan Zara za ta sake shigowa da ƙarshen labaran duniya. A ɓangaren rahotannin, za ku ji mu ɗauke da hira ta musamman da daraktan yaɗa labaran jam'iyyar APC a Najeriya dangane da ajiye makami da Abdullahi Adamu ya yi. Za kuma ku ji cewa an ƙona miyagun ƙwayoyi har sama da 600,000 a birnin Konni na jamhuriyar Nijar. Muna kuma tafi da rahoto kan ƙoƙarin da Majalisar Wakilan Najeriya ke yi na ganin an sama wa sarakunan gargajiya aikin yi a kundin tsarin mulkin ƙasar. Waɗannan da ma sauran rahotanni na nan tafi a cikin shirin, ciki kuwa har da shirin ilimi garkuwar ɗan adam tare da Babangida Jibrin. Amma da farko sai a gyara zama a saurari cikakkun labaran kashin farko.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Shugabannin ƙasashe daga Tarayyar Turai da Latin Amurka suna shirin gudanar da wani babban taro da ya ɗauki tsawon lokaci ba irinsa ba, wanda za a fara a yau Litinin. Haɗuwarsu irin wannan ta ƙarshe ita ce shekaru 8 da suka gabata. Tun daga wannan lokaci, annobar COVID-19 da ficewar Brazil daga ƙungiyar mai kunshe da ƙasashe 33 na tsawon shekaru 3. Shugabar ƙungiyar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce tabbas duniya ta canza a wannan lokaci. Don haka muna buƙatar abokanmu na kud da kud su kasance tare da mu a cikin wannan lokutan. Duk da har yanzu akwai rashin tabbas a taron na kwanaki 2. Taron zai ƙunshi tattaunawa akan rarrabuwar kawuna da ake samu daga yaƙin da Rasha take yi da Ukraine, da kuma cinikayya tsakanin ƙasashe tare da sare gandun daji da kuma biyan diyyar bauta. Rasha ta ce tana da isassun tarin bama-bamai kuma tana da 'yancin yin amfani da su idan Ukraine ta yi amfani da su akan dakarunta. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya faɗi hakan ne ta wani gidan talabijin ɗin Rasha a jiya Lahadi. Ukraine ta yi alkawarin amfani da makaman da ta samu daga Amurka don fatattakar sojojin Rasha daga yankin na Ukraine. An dai haramta amfani da ƙananan bama-bamai a ƙasashe sama da 100. A yau Litinin Rasha ta ce ta dakata daga shiga cikin yarjejeniyar da aka kulla kusan shekara guda, wadda ta taimaka wajen fitar da hatsi daga tashoshin jiragen ruwa uku na Ukraine ta tekun Black Sea. Majalisar Ɗinkin Duniya da Turkiyya sun kulla yarjejeniyar samar da hatsi bayan matsalar ƙarancin abinci a duniya. Suna neman a sauƙaƙa fitar da kayayyaki waɗanda yaƙin Rasha da take yi da Ukraine ya hana. Gabannin karewar yarjejeniyar a yau Litinin, Rasha ta ce bata amfana da yarjejeniyar ba.
An jima kaɗan Zara'u za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu je ga rahotonmu na farko, wanda tattaunawa ce ta musamman da wakilin sashen Hausa na Muryar Amurka Nasiru Adamu El Hikaya ya yi da daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC game da ajiye aiki da Abdullahi Adamu ya yi. Ga Nasiru.
Malam Bala Ibrahim, barka da yau. Malam Bala, yi mana bayanin wani hali ake ciki ne a nan helkwatar jam'iyyar APC, inda muke da labarin shi shugaban jam'iyyar Abdullahi Adamu ya yi murabus daga mukaminsa.
To, a tun jiya ake ta baza jita-jita cewa Sanata Abdullahi Adamu ya sauka daga mukamin na shugaban jam'iyya. To, kawo yanzu dai ana taro na kwamitin gudanarwa na jam'iyyar a nan sharkwatar jam'iyya. Kuma shi Sanata Abdullahi Adamu bai zo wajen taron ba. Sannan kuma sakataren jam'iyya Sanata Iyiola Omisore shi ma baya cikin taron, ya zo amma kuma ba a bari ya shiga gurin taron ba. A halin da ake ciki yanzu, mataimakin shugaba na ƙasa mai kula da shiyar Arewa, Sanata Abubakar Kyari shine yake jagorantar taron, babu waɗannan mutane wanda yake bisa tsari su ne ya kamata su jagoranci taron. To yanzu dai ana yin wannan mitin, halin da ake ciki kenan yanzu a headquarter.
Wato dai wannan ya nuna za a iya tabbatar da cewa shi tun da Abdullahi Adamu bai zo ba, labarin nan ya tabbata kenan cewa yana iya yiwa ya ajiye mukamin nan.
To ni ban ga takardar cewa ya aje aiki ba, kuma babu wanda ya tabbatar min cewa ya aje aiki. Amma ganin abubuwan da ke faruwa yanzu a headquarters da kuma rashin kasancewarsa a wajen wannan taro da kuma yadda shi ma sakataren jam'iyya ya zo aka hana shi shiga wannan taron, ana iya cewa akwai yiwuwar wani abu makamancin haka ya faru.
Wato a taƙaice dai ya nuna shi a mataimakin shugaban jam'iyya na Arewa, shi Sanata Abu Kyari, shi ke jagorantar wannan taro na yanzu kenan.
Eh, bisa kundin tsarin mulkin jam'iyya, duk lokacin da shugaban jam'iyya baya nan ko na ya same shi, to mataimaki na wannan shiyar shine zai hau kujerarsa. Dama akwai mataimaka ko mukaddasan shugaba guda biyu. Akwai na arewa, akwai na kudu. Idan shugaban jam'iyya ɗan kudu ne, to muƙaddashi na kudu shi zai hau kujerar. Idan shugaban jam'iyya ɗan arewa ne, muƙaddashi na arewa shi zai hau. To ganin cewa Abdullahi Adamu sanata ɗan arewa ne, kuma Sanata Abu Kyari ɗan arewa ne, to kaga idan babu Sanata Abdullahi Adamu, shi Sanata Abubakar Kyari shi ne zai hau wannan kujerar.
A ƙarshe, Malam Bala Ibrahim, wani sharhi za a yi, wani tunani ake da shi na akalla in ma shi Abdullahi Adamu ya ajiye, waɗanda dalili ɗaya tak da zai sa ya ajiye mukami a daidai wannan lokacin?
To, duka dai abubuwan tun da yake ba wanda ya yi min bayani cewa gashi abin da ke faruwa daga bakinsa, cikumurɗi ne na siyasa. A irin wannan hali ba irin hasashen da ba za a yi ba. Maganganu dai kala-kala suna ta yama ɗiɗi, wasu su ce kaza, wasu su ce kaza, amma koma menene, na san nan ba daɗewa ba za a ji menene ya faru idan har akwai wannan rigimar, kuma idan akwai abin da ya sa ya bar kujerar, in har ya bari, to dalilai za su fito. Amma yanzu duk wanda zai ce maka wani abu, ina tabbatar maka sai dai ya shaci faɗi ko kuma ya hasashe bisa zato. Babu wata sanarwa da ta fito daga bakin shi Sanata Abdullahi Adamu ko kuma jam'iyya ta ce ga dalilan da suka sa haka da haka da haka suka faru.
Nasiru Adamu kenan a tattaunawar sa da daraktan yatsa labaran jam'iyyar APC a Najeriya. Ana tare ne da sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Za a iya kuma sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukan sadarwarmu na Facebook, Twitter da Instagram. Ga Zara'u da ƙarushin labarin duniya.
Yakin da ake ci gaba da gwabzawa tsakanin sojojin Sudan da dakarun sa kai ya jefa ƙasar cikin mawuyacin hali na rashin abinci. Ya kuma jefa mutane da dama cikin matsananciyar yunwa da fatara, a cewar wani rahoton Reuters. Kamfanin dillancin labaran na Reuters ya faɗa a yau Litinin cewa jinkirin da ake samu na shuka amfanin gona yana da nasaba da rashin samun lamuni daga bankuna da kuma tsadar kayayyaki kamar taki da man fetur. Kamfanin dillancin labaran ya ce ya tattauna da mutane fiye da 10 da suka hada da manoma, masana da ma'aikata. Manoman sun ce Sudan na fuskantar matsalar yunwa. Duk da kuwa wani bincike da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi wanda ya ce lokaci yayi da za a iya yin wannan hasashen. Babban hafsan sojin Pakistan Janar Asim Munir ya yi tattaki zuwa Tehran don ganawa da babban hafsan hafsoshin sojin Iran Janar Muhammad Hussein Bagheri, domin tattaunawa kan batutuwa da dama da suka shafi moriyar juna, ciki har da faɗaɗa hulɗa da ke tsakanin ƙasashen biyu. Dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ta yi tsami ne saboda Iran ta sha fuskantar hare-hare daga mayaƙan sa kai na Pakistan. Wata sanarwa ta ce ƙasashen biyu sun sha alwashin kawar da barazanar ta'addanci a yankunan kan iyakokinsu ta hanyar musayar bayanan sirri da kuma ɗaukan kwararan matakai kan hanyoyin sadarwar 'yan ta'adda da kuma lalubo hanyoyin inganta haɗin gwiwa a fannin tsaro.
A gaida Zarawa Fage da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda jami'ai daga ɓangaren shari'a da jami'an tsaro daga Najeriya da Nijar din suka haɗa hannu wajen ƙone wasu miyagun ƙwayoyi sama da 600,000 a yankin Konni na jamhuriyar Nijar.
Kamar da yadda za ku ji cikin wannan rahoto da wakilin sashen Hausa na Murya Amurka, Maman Haruna Bako, ya aiko mana.
A garin Birnin Konni a kan iyakar Nijar Najeriya, hukumomi na bariki da na gargajiya na wannan iyakar ne suka hallara a bakin boda tare da shugabannin rundunonin tsaro na wannan iyakar don toye sama da miyagun ƙwayoyi 600,000 da aka kama a wannan yankin da masu safara ke amfani da shi don shiga da fita da miyagun ƙwayoyi ta ƙasa da ƙasa. Babban alkali mai sawar shari'a da sunan gwamnati a babbar kotun ƙararraki ta Birnin Konni da ya soma da gabatar da kanshi ya yi muna bayanin makasudin wannan tuyar.
Ni ne Wazir Mama, procureur de la République na nan tribunal ɗin Konni. Ƙwaya ce wadda ake kama, wadda abin nan jami'an tsaro suke kama cikin aikinsu, kuma a kawo justice, wanda aka kawo da lawanin laihin a musu shari'a bisa hukuncin da ake tuhumar su da shi. Kuma ƙarshe kenan kotu sai ta ce ta amshe ƙwaya, kuma an ba da umarni a toya ta kenan dan kar ta ƙara shiga cikin circuit hallo a same ta hallo, kaga abin ya koma kenan. Kuma wannan shaida ce muna gayyato mutane mu tabbatar musu na ɗaya da jami'an tsaron mu suna aiki. Na biyu kuma mu kwatanta mutane abin nan matsala ce babba, tunda kowace shekara abin karuwa yake bai rage. Kenan muna kira ga al'umma su kama mana gaske, wannan abin babba alloba ce, ƙwaya babba alloba ce cikin al'umma. Kenan shi yasa mutane su zo su gani irin abubuwan da ake kama.
Shi dai sha'anin fataucin miyagun ƙwayoyi a jamhuriyar Nijar sai ƙara kamari yake yi a baya-bayan nan, abin da ya sa hukumomin ƙasar musamman a wannan iyakar zurfafa bincike akan ababen da ke kai suna komowa. Babban alkali Waziri Mamman ya yi muna bayanin adadin ƙwayar da suka toye.
Yanzu adadin da muke da kamar kilo 645 da dubu 300 da 400, gram 400 babu kaɗan na cannabis kenan, wiwi. Tramol shine an samu ƙwaya comprimé 570,084 na tramol. Akwai nau'in ƙwaya da ake cewa diazepam, shi kuma 80,364 comprimé, ƙwayoyi haka. Akwai wani nau'i da ake cewa exol, shi kuma 34,479. Kuma akwai nau'i na ƙarshe wanda ake cewa amphetamine, shi kuma comprimé 2,806.
A cewar Malam Ralisu Alidi, shugaban gundumar Birnin Konni da shugabanci wannan tuyar, wannan ƙwayar ita ce ke sawar matasa ta'addanci da ɗaukar makamai da rashin jin maganar uwaye.
Kwaya ba ta da kyau, surtout ga matasa ko ga tsohi ma. Ƙwaya ta zamanto abu ne wanda cikin wanga lokaci da muke bandi masu bindiga da hannu, ta'adda masu makamai, da ita da watan ƙwaya suka aiki don su yi waɗansu abubuwa waɗanda ba su da kyau, da ita suka aiki. Shine muna kira ga mutane, ga population, ga kowa, vraiment su kama ma gwamnati a kare da wannan aiki na ƙwaya. Mu da nan Kunni muna bisa iyaka, duka abubuwa waɗanda lalaku kamar kwayan nan da waɗansu traffic na carburant duka daga nan frontier na suka aka wucewa da su. Ba ma ƙwaya kawai. Ƙwaya lalle ita ce gaba su dama, tana hidda tsoro cikin zuciyarsu su la su yi waɗansu ayyuka. Waɗansu yara ma ba cikin an tara da suke nan gida ma suna shanta, tana ba ta tarbiyyar yara. Sai ka gani yaro matasa ba su sauraron maganan uwayensu. Don wannan duka yana ba da tissu social.
Ita dai wannan iyakar da ta haɗa Nijar Najeriya wata kusurwa ce da masu safarar miyagun ƙwayoyi suke ci gaba da nacewa sai sun yi amfani da ita wajen shigowa da miyagun ƙwayoyi, yayin da jami'an tsaro suke ci gaba da jan daga akan wannan lamari. Abinda Hausawa ke cewa mai abu ya rance mara abu ya rance. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
To madalla, a gaida Haruna Mamman Bako da wannan rahoto. Yanzu kuma za mu sake koma Najeriya, inda Majalisar Wakilan Najeriya ke ƙoƙarin maido da kudirin da ya nemi samar da aikin yi ga sarakunan gargajiya a kundin tsarin mulkin ƙasar. Isa Lawal Ikara na ɗauke da cikakken rahoton kamar yadda za ku ji.
Wannan dai shine karan farko tun bayan zaɓen wakilin mazaɓar Zaria, Honorable Abbas Tajuddin, a matsayin shugaban Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya, Da ya ɗibo tawagar 'yan majalisun tarayya da na jihohi domin zuwa fadar Sarkin Zazzau, Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli. Kuma da yake shi ma shugaban majalisar na da mukami na iyan Zazzau a masarautar Zazzau, ya ce za su yi dukkanin mai yiwuwa don ganin sarakuna sun sami gurbi a kundin tsarin mulkin wannan ƙasa.
Ni da 'yan uwana wanda muke da irin wannan tunani a majalisa, ga ɗaya can dai ciki wanda na san ba bakon ka bane, Abdulsamad Dasuki, da sauran 'yan uwa, muna da yawa a cikin majalisar nan wanda muke da sarautu. Za mu amfani da wannan dama mu sake kakkaɓe wannan takarda da kuka rubuta a baya, mu sake duba ta, mu nemi kuma yadda na 'yan uwanmu don tabbatar da an saman ma traditional institution mukamai ko martaba da daraja da suka cancanta. A ba mu haɗin kai yadda yake za mu zo mu aiki tare, ga kuma ƙofa da muka bada a babu shawara akan abubuwa da ake ganin in mun bi za mu kai ƙasan nan inda ya kamata ta kai.
Dama dai mai martaba Sarkin Zazzau, Ambasada Nuhu Bamalli ne ya nuna wa sabon shugaban Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya damuwar sarakunan wannan ƙasa. Musamman ma dai game da yadda aka dinga dankwafe ƙoƙarin sarakunan na ganin an sama musu gurbi a kundin tsarin mulkin Najeriya.
Mun yi magana collectively, Sarkin Musulmi, Shehun Borno da duk sauran sarakunan Arewa galla wanda sun karɓi tutan Shehu. Mun tashi collectively, mun ga shugaban kasa, chief of staff, Senate President, Speaker na House of Representatives, duka mun yi presenting case mu, har ma law din ma an yi draft din shi. Mun ba Senate President, amma muka yi mamaki a ce wannan bill din an dawo da shi ba yi ba. So Madaki, kai mun aike ka on behalf of duka sarkin da ke Arewa a sake komawa da wannan bill din, an yi passing ɗinta unopposed.
Mataimakin shugaban marasa rinjaye na masaukilan tarayyar Najeriya, Honorable Aliyu Sani Madaki, na cikin tawagar shugaban majalisar wakilan tarayyar Najeriya da suka je da Sarkin Zazzau. Kuma ya ce za su ba da dukkanin gudunmawa ta tabbatar da wannan ƙuduri.
Daman dai su sarakuna kowa ya sani su suka fi kowa kusanci da jama'a. Saboda haka idan ka sa su a cikin wannan abu, musamman harkar tsaro, domin su suka san kowa, su suka san gidan kowa, su suka san ɗakin kowa, su suka san halin kowa a masarautarsu. In aka samu an saka su, an ba su role da za su playing a constitution, don Allah da za a samu sauƙi sosai a harkar tsaro. Saboda da yanda ake, idan mutum ya zo gari zai zauna, sai sarki ya san waye, sarki ne ma zai sa in bako ya zo a bashi waje. Don Allah ya yarda wannan bill tun yanzu ma na fara lobbying yan majalisa, zan karɓe shi in duba, in Allah ya yarda kuma zan kai shi majalisa. Kuma in Allah da za mu yi ƙoƙari mu ga ya zama doka.
Shi ma dai shugaban majalisar dokokin jihar Kaduna, Honorable Yusuf Liman, ya ce suna goyon bayan ganin an baiwa sarakuna dama.
Wannan doka ta masarauta za mu jira idan yayyinmu sun yi abin da ya kamata, mu za mu je ne mu taro ta, mu karɓo ta, mu yi ta ba tare da ma'ayanci sai ku ci insha Allah. Saboda zaman lafiya da darajan ku shine zaman lafiyar mu da kuma ci gaban mu da kuma mu kare lafiya shine fatan mu.
Yunkurin saka sarakuna cikin sha'anin mulki a kundin tsarin mulkin Najeriya dai ya daɗe yana yawo a tsakanin majalisu, kuma bai taɓa sa'ar tsallake dukkanin matakai na ganin ya zama doka a Najeriya ba. To shin ko a wannan karan ƙudurin dokar zai kai labari, musamman ganin 'yan majalisar da kansu ne suke so su kai shi gabansu? Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.
To madalla, an gaida Isa Lawal Ikara. Masu sauraro, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Ilimi garkuwar ɗan Adam.
Can hakika ba da tangarɗa ba kan marar ilimi abun rainawa, himma da ƙwazo ƙoƙayen musulminku jama'a kiranmu nake bisa da.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam. A makon da ya gabata mun fara kawo muku hirar da wakiliyanmu a jihar Plateau, Zainab Babaji, ta yi da wani dattijo ɗan shekaru 70 wanda ya kammala karatun digiri kuma ya samu lambar yabo mai daraja ta ɗaya, wato first class, a fannin zane-zane kafin lokaci ya halinsa. A wannan mako za mu ɗora da wancan hira da muka fara da wannan dattijo ba tare da ɓata lokaci ba. Zainab, in kin shirya, bismillah.
Sunana Ben Lutnan Duamlong.
To ka tafi jami'a, me baka sha'awan koyan zane-zane? Gashi nan dai nan ma na same ka kana zana hoton wata mata ne, kuma dai gashi nan ya fito dai duk da yake baka gama ba. Me baka sha'awan koyan zane-zane a jami'a?
Ɗazu nake cewa Tun ina primary na jin daɗin zane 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 zane, an kuma zanen mutum. So abinda na fi sha'awa in zana hoton mutum.
Baka zana itatuwa ko 'yan furanni da?
Ina zanawa, ina zanawa, ina zanawa, amma a lokacin da nake primary din, abin da na fi so in zana kenan, mutum ya. So da na zo sai na soma, da muka je shi jami'an, sai wani abun ban dariya ya faru. Ran da aka ce mu zana, mu painting, dan tun da nake ban taɓa yin painting ba, na dai yi zane da fence. So da malamin ya zo ya ga aiki na, zai ce, "Me wannan? Ina tsammani muna firamare ne." Sai class suka fashe da dariya. Da na dawo gidan nan, na kasa bacci har sai da asuba wajen ƙarfe 4, sai na isar da cewa ba zan bar jami'an nan yadda na shiga ba. To a lokacin ne sai na samu bacci, na yi dan bacci. Da safe na tashi na ko na je can.
To dai ka kalubalanci kanka kenan cewa lallai abin da ka sa kanka nan zaka aiwatar.
Ba zan bar wajen ban iya ta ba.
To da ka shiga aji, kusan za a ce ban san dai ko akwai dattawa irin ka ajin ba, ya ka ji kana zama tare da yara?
Ni abin da yake gabana kawai na sa a gabana, ban yi tunanin yara ko ban yawa. Ni dai in iya da ni duk wanda suka sani sun san ni a kan cewa duk wani abin da na sa kaina, na sa a gabana, ina so ne kwaranta ko kuma in yi shi da kyau.
To wani ƙalubale ka samu a jami'an da ka shiga, kila ko daga ɓangaren ɗalibai ko kuma malamai ko kuma zane-zanen, akwai kalubalen da ka fuskanta?
Eh, damuwan da na samu lokacin ina da problem na knee replacement da hip replacement.
Maka aiki a gwiwa, ba aiki ba ne, sai dai yana ciwo.
Yana ciwo. So kuma ajin muna third floor. So kullum da safe in na hau bana saukowa, kuma toilet na ƙasa, sai na tashi ƙarfe 5 nake barin su. So sai wannan ƙarfe 5 din a kowane waje in na fito sai na mai da shi toilet dina, in na zo sai tsaya wajen ta. That's major problem ɗin da na samu kenan. Yes.
Amma wajen koyo baka samu wata matsala ba?
Dan yes, duk yaran da su suka su, because mun je wajen akan su sun riga suna yin wannan abu, da su da malaman, duk abin da nake buƙata na asking question kuma suna bani.
Ka je ka fara a aji na farko ne a wannan jami'an, ko kuma dai ka shiga aji na biyu ko na uku ko na huɗu?
A aji na biyu ne, idan sun ɗauka a karatun da ne na ball, kan wannan suka bani direct entry.
To gashi nan dai kana ta zane-zane, waɗanne nasarori za a ce yanzu ka samu tun bayan da ka, kafin ma a ce ka gama makaranta, waɗanne nasarori ka samu?
Eh, nasarar da zan ce na samu shine na yi exhibition. Kin san a
Kaman baje kolin kayan da kai ke.
Eh, na yi baje koli sau ɗaya. Kuma kin san a fannin zane-zane, bajin kolin is like writing a book, is equivalent to writing a book.
Kaman ka rubuta littafi kenan.
So wannan ma ci gaba ne. Yes, wani kuma kullum dai na kan aikin ƙara ci gaba da koyo.
To ana cikin makaranta, kwatsam da aka zo kammala makaranta sai aka ga kai ka samu daraja na ɗaya, wato first class kenan ko second?
Ba na, ni dai na zo na ɗaya a class ɗin.
Ba class ɗin ne first class ka samu ba.
Yes, na zo na ɗaya.
To ya aka yi ka buge waɗannan yaran?
Eh to, sun bar tsoho ya buge su. Eh, ba wai sun bar tsoho ya buge su, because kin ga yara a yau kwakwalwansu ya fi namu na da, because suna abun a su kwamfutan nan, suna koyan abubuwa da yawa a ciki. A yanayin yau abubuwa ba kamar na da ba ne. Akwai abubuwan koyar da yara fiye da da. In abu haka ya faru, dan dole su suka bar tsoho ya buge su.
To amma baka ga kaman alaman sun ji kunya ba, tun da a ce kai ka taho da shekarunka amma ka buge su, baka ga alaman waɗansu a ciki kila wayanda kuka saba da su sosai sun nuna maka cewa kai mun ji kunya ba?
A'a, dan ban haɗu da yawansu ba, dan yanzu suka soma zuwa youth corps, so da yawan ba sa nan. Ni abin da nake tsammani zai faru shine cewa za su yi koyarwa da wannan. Kullum na samu ɗan dama sai nuna musu cewa a mene duniya, makarantar nan shekara 5, 4 ne. In ka concentrating, bayan wannan shekara 4 za ka samu lokacin da za ka yi ko ne.
Dan abin da yake dan damun su shine a kalli fim, a kalli video, menene, kullum suna tare da wayoyinsu.
Makasudin tattaunawan nan na daman shine ta yadda bisa ga abin da ka faɗa ka taimake su wajen gaya musu muhimmancin su dukufa wajen abin da suka sa a gabansu. Yawancin su wayannan matasa sun fahimce ka na cewa da shekarunka ka je ka yi wannan makaranta, su ma ya kamata su dukufa.
To masu sauraro, saboda ƙaurar lokaci a nan shirin namu na wannan mako zai daga aya, sai mako na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin wakiliyarmu Zainab Babaji da kuma jami'ar da ta ba da umarnin shirin Julie Leather Gresham, naku Babangida Jibrin ke cewa a huta lafiya, sai wani makon.
Can hakika ba da tangarɗa ba.
To madalla, da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai a taƙaice.